Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo mana yadda mata suka ba da gudunmawarsu a waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar da shirin Narjis Kabir, a kusa da ni kuma akwai manyan malamanmu kamar su Malama Khadija Yunusa Sa'id. Malama, muna muku barka da zuwa a cikin wannan fili namu.
To malama, barkanmu dai.
Sannun ku. Da kuma Malama Asiya Adamu Aliyu. Malama, kuma muna muku barka da zuwa cikin wannan fili namu. To malama, a zaman da ya gabata, idan ban manta ba, kuna yi mana bayani akan irin gudunmawar da shi addinin Musulunci ya ba wa 'ya'ya mata, to sai kuma muka katse ku. Insha Allah za mu zo ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To malama, sannun ku. A nan za mu iya cewa kamar yadda ya gabata mun yi bayani akan cewa namiji zai iya, kamar yadda zai iya ga wani yana abu mara kyau ya hani.
Na'am.
Menene ko ya umarni da kyakkyawa, misali ya umarni a aikata kyakkyawa. Ita ma mace tana da wannan haƙƙi, kuma Musulunci ya bata wannan daraja.
Na'am.
Ko ba haka ba? Bayan shi muka zo muka fara bayani akan gado. Muka ce duba da cewa zamanin jahiliya su kansu matan suna daga cikin abin da ake gada. A raba su a matsayin abin da shi wani mamaci, sawa'in iyaye ne ko na kusa ne, wanda yake mutum yana da haƙƙin gado a gurin a kan shi, sai ya zama sun gada.
Lallai.
Muka ce da Musulunci ya zo sai ƙara ɗaga darajar mace.
Na'am.
Ya ce a'a, ya tsamo ta, za mu ce daga wannan ta kasance abin da magada za su gada. Ya menene sai ce ke kanki kina da haƙƙin ki gaji iyayenki ko mamacin iyayenki wanda suka riga mu gidan gaskiya suka rasu kenan za mu ce. Ko kuma banda su wani naki wanda yake kina da haƙƙin ki gaje shi.
Na'am.
Wanda muka kawo aya wanda Ƙur'ani mai girma, Ƙur'ani littafin musulmai za mu ce mai girma, ya saukar ko a ciki aka saukar da ayar yake cewa.
Na'am.
To kin ga wannan me za mu fahimta shine darajar mace ita ma tana da daraja kamar namiji. Inda har gashi an ce ita ma ta gada daidai da misali haƙƙoƙi ko wasu abubuwa da ya kamata ta aikata a matsayinta na mace. Wanda shi ma namijin zai gada ne daidai da haƙƙoƙi da shi aka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa namijin ya misali yanayin yanda yake halittarsa sai.
Na'am.
Wannan kenan. To ta yiwu misali a ce ai duk da haka haka ne Musulunci ya ba mace daraja ko ya ɗaukaka ta akan ita ma za ta iya gada kamar namiji. To amma za mu duba mu gani tana gadar rabin abin da namiji ya gada.
Shi Namijin ya gada.
Ko ba haka ba? To wannan za mu ce ba komai ba ne, ba wai ƙasƙantar da ita aka ƙara yi ba. Ko duk da an ɗaukaka ta, an ɗaukaka ta ƙasa da namiji ne.
Na'am.
A'a, ba haka ba ne ba. Kowa kamar yadda muka faɗa baya, daidai yanda halittarsa take, daidai yanda ya misali haƙƙoƙin shi suke. Wannan kenan. Ko kuma banda wannan akwai shari'a ta Musulunci. Haka Allah ya ce misali. Akwai dalili, ta yiwu mu ne ba mu san dalilin ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan kenan abin da za mu iya cewa.
To sannun ku malama. To malama, za mu je zuwa gare ku. A zaman da ya gabata mun yi muku tambaya akan cewa matan da suka jajirce suka kasance tare da imamin zamaninsu a Karbala, wani dalili ne ya sa suka yi hakan, suka biyo shi har zuwa ita Karbala? Amma kuke mana bayani akan bambancin ilimi da kuma, me za a ce?
Basira.
Basira. To insha Allah muna so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To insha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.
Na'am.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a zaman da ya wuce mun ɗan fara bayani akan ita wannan tambaya ɗin. Da muka ɗan kawo dalilai guda biyu da suka iya sanya mata suka bi imaminsu har zuwa Karbala tare da sadaukarwa da ba da irin gudunmawar da za su iya bayarwa a matsayinsu na matan wasu ko 'ya'yan wasu ko iyayen wasu.
Lallai.
Na farko muka ce suna da ilimi haɗa da basira. Kenan ilimin da suke da shi To sun zubo shi ne a aikace, sun yi aiki da shi. Idan suna da ilimi cewa Allah Ta'ala ya wajibta musu biyayya ga Manzo sallallahu alaihi wasallama bayan shi magadansa. To ba wai kawai sun ji ne ya wuce ba. A'a, sun ji cewa wazifar su ce a duk inda imaminsu ya kira su ko ya musu umarni da abu ko ya hane su da abu, to su amsa mishi. Ko da kuwa za su iya rasa duk wani abin da suka mallaka a rayuwar duniya. Me yasa suka yi haka? Saboda suna da basira. Yawwa, akwai bambanci tsakanin ilimi da basira wanda mun yi magana. Na farko kenan. Na biyu shine bayanin da muka yi a biyayya ga wanda yake da ilimi da takhassusi a wani fanni. Idan ya zamanto za mu je a rayuwarmu ta yau da kullum, ba mu da lafiya, za mu tuntuɓi likita. Muna buƙatar gini, za mu tuntuɓi magini. Idan muna buƙatar ɗinki, za mu tuntuɓi tela. Tambayar da kowannen mu Allah zai mana a lahira, zai ce mana dangane da kanka kai ɗan adam, wa ka tuntuɓa? Gani? Idan misali aka ba mu wayar hannu ko wani na'ura, kwamfuta ko menene, ba mu san kan shi ba, ya za mu yi? Ai kin ga za mu tuntuɓi maƙerin shi ne. In babu, misali a wata ƙasa yake, idan babu sai mu tuntuɓi wakilinsa. Kin ga ai suna saka branch ƙila a ƙasashe ko? To za mu tuntuɓa ne mu ce to wannan ya za mu yi amfani da ita. To mu kanmu a ƙashin kanmu wa muka tuntuɓa? Kin ga za mu tuntuɓi Allah Ta'ala ne da ya ƙera mu.
Lallai kam.
Yawwa, kamar yadda yake cewa shi da ya halicce ku a'lamu bikum, ya fi ku sanin ku.
Lallai kam.
To shi Allah Ta'ala ba za ka ce ka je ka zauna ka durƙusa ka ce ga littafi yi mun bayani. Bisa lutfin shi da karamcinsa sai ya aiko mana annabawa. Wannan lutfin fa za ka ga shi hatta a halittarsa, annabi ya fara halitta ya sako a duniya saboda me? Kar bayinsa su zo suna neman ilimi su zamanto ba su da wanda za su tuntuɓa. Kuma kamar yadda ya zo a ruwaya cewa kafin Allah Ta'ala ya ɗauki alkawari daga jahilai ku je ku nemi ilimi, sai da ya ɗauki alkawari daga malamai za su ba da wannan ilimin. Saboda haka kafin ya halicci kowa sai da ya halicci Annabi Adam, kamar yadda ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, duka ya ba shi ilimi ta idan wani ya zo daga bayinsa, wajen wa zai tuntuɓa? Wannan wanda yake da ilimi wanda daga Allah Ta'ala yake, yake da takhassusi, yake da ƙwarewa a wannan fannin. To mu ma a zamanin mu manzon mu bayan shi wa za mu bi? A'imma alaihimus salam, su ne Allah Ta'ala ya ba su wannan ilimi ɗin. To matan Ashura sun san cewar idan suna son ko su san kansu, ko su san ubangijinsu, ko su san makomarsu, ko su san su tantance fari da baƙi, su tantance mai kyau da mara kyau, wa za su yi wa biyayya? Imami ma'asumi. Saboda haka duk abin da ya ce musu sun sallama, sun miƙa wuya. Wannan ne ya sa ba su yi taraddudi ba, ba su yi shakka ba, ba su yi komi ba. Suka yi masa biyayya, suka bi shi tare da tsayawa ƙyam wajen ba shi kariya da shajja'a ko mazajensu ko 'ya'yansu. Kuma bayan Ashura suka isar da wannan saƙo na Imam Hussein alaihi salam. To wannan dalilai guda biyu wanda za mu taƙaita a nan, amma akwai dalilai da yawa. Tambaya, ina so ya zamanto shi al'amari na tarihi ko Ashura ko Gadir ko menene, to kan mu ba da labarin tarihinsa mu shiru, sai mu janyo shi mu sa shi a cikin rayuwarmu, mu ga mu kuma meye wazifar mu yanzu da ya kamata mu aikata.
Insha Allah za mu dawo anjima zuwa gare ku. Yanzu ana mana ishara cewa za mu koma zuwa wajen malama. To malama, ko za ku ƙara yi mana bayani akan tambayar da ta gabata? Muna cikin mana bayani muka ɗan katse ku haka, to muna so ku ida mana akai.
To kamar yadda a shirinmu da ya gabata za mu ce ko a bayanin da muka yi, mun tsaya wajen da muke cewa mata suna da haƙƙin su ma su yi gado. Ko ba haka ba, a taƙaice kenan, ba sai mun zauna mun maimaita abin da muka ce ba. Su gaji iyayensu, mamatansu kenan, musamman irin iyaye ko kuma wanda yake ya zama wajibi akan au, suna da haƙƙi su gada.
Na'am.
To kin ga wannan duk muna bayani ne akan daraja ko karamci ko wata martaba da musulunci ya ba mata.
Na'am.
To banda shi za mu ga ana cewa wani lokacin yayin da abu yake mai muhimmanci ne, me yake nuna muhimmancinsa? A ƙara akkadawa haka, misali a dinga nanata maka kaza fa, kaza fa. Ko ba haka ba, ko kuma a dinga yawan maimaitawa.
Na'am.
Misali duk bayan lokaci a ce kin ga kaza da kazan nan fa, kamar ya Kin ga mata za mu ce akwai sura kacokan za ki kira da Suratul Nisa, yani sunan matan ta ce kamar ya Suratun Nisa, ko ba haka ba? Sura ce menene ta mata. Misali a ce Nisa su ne dai matan. To kin ga sura ta ci sunan su ne. Wannan me yake nuna? Yana ƙara nuna musulunci mace fa ba ƙaramin muhimmanci take da shi ba. Na menene? Kin ga wannan sura muka yi duba da ita za mu ga mafi akwai ayoyi da yawa za mu ce.
Na'am.
Ko mafi yawan ayoyinta menene sun yi bayani akan bahasosi, misali bayanai akan su matan. Kin ga wannan me yake nuna? Wannan yawan bayanin ko yawan misali banda wannan sura, Suratul Nur. Misali a Suratul Nisa an faɗi wannan abu, an je an ƙara maimaita shi a can.
Na'am.
Me yake nunawa? Shine wannan muhimmancin nasu yake ƙara nanatawa kamar yadda muka ce. Abu in ana so a nuna muhimmancinsa akan nanata shi, yana nuna yawa ɗaya daga cikin abu ne da ke nuna cewa wannan abun fa mai muhimmanci ne.
Ai ta faɗi, ai ta faɗi,
Wannan kenan. Banda shi akwai sura kacokan Surat Maryam masala. Ita ma mace ce. Kin gane menene shi ma nuna muhimmancin mata yake. Ko ba haka ba? Insha Allah mu takaita ana haka. Iya abin da za mu iya cewa kenan.
To sannun ku malama, sai kuma tambaya ta gaba da take cewa wace gudunmawa suka bayar a waƙiyar Ashura su matan kenan?
To kin ga kamar yadda Malama Asiya ta yin bayani cewa matan Ashura banda sun kasance suna da ilimi, akwai basira. Wanda ta mana bayani bambancin menene bambanci tsakanin ilimi da basira. Wanda a ƙarshe mai take cewa shine aiki da wannan ilimin da suke da shi. Yadda dai matan nan na Ashura muka duba muka gani, akwai wanda suke mata irin mu, ballantana mace suna da dangantaka da annabta ko wani abun mai kama da haka. To kin ga me kenan? Tun da mata ne irin mu, ba wani abu suke da shi za mu ce wani bambanci suke da shi da mu ba, sai menene wannan aiki da ilimin da suka yi, wannan basirar da suke da ita. To za mu iya cewa kaɗan daga cikin gudunmawar da suka bayar shine menene a wannan waƙi'a ta Karbala, ƙarfafa maza wajen su je su yaƙi da su azzalumai, ko ba haka ba? Banda ƙarfafa su da suka yi da kwaɗaitar da su cewa idan fa kuka yi wannan abin ba zai tafi a hakan nan ba. Misali kawai kun yi yaƙi an kashe ku shi kenan. A'a, a ranar lahira akwai wani gwaggwaɓan lada ko kuwa a'a, akwai wani abu da aka tanadar muku wanda zai zama lada za mu ce, ko kuma tukuicin wannan kariya da kuka ga imamin ku ko ba da jinin ku da kuka yi. Kun ga kenan a nan me za mu ce? Ɗaya daga cikin gudunmawar da mata suka bayar shine sun ƙarfafa wa mazan su gwiwa wajen su je su yi wannan yaƙin. Wani lokacin za ki ga lokacin da masifa za mu ce ko wani ibtila'i mutum yake cikin shi, ta yiwu kafin lokacin ya gama tsarawa, idan aka zo kaza ni zan yi kaza, a'a ba zan gudu ba, irin wannan yaƙi zan yi ko wani abu mai kama da haka. Amma menene yayin da mutum ya ga wannan waƙi'i ko menene shi wannan ibtila'in a gabansa ga fashi a cikinsa, wani lokacin an ce kan dabarce misali imanin sa yakan raunana. Ko ba haka ba?
Lallai kuwa.
To kin ga kasancewar matan da suka yi a wannan lokaci na waƙi'a sai suka ba da gudunmawa. Idan imanin mijin nasu ya raunana, menene aikin su? Su ƙarfafa musu gwiwa, su tunasar da su wannan gwaggwaɓan lada ko wani tukuici da aka tanadar musu ranar lahira. Kin ga wannan kenan. Wanda wannan za mu iya cewa ta yiwu idan da matan ba sa nan ko kuma ba su yi wannan ba da ba su yi wannan ƙarfafa musu gwiwa ba, ya zama imanin su yayi rauni. Idan abin da suka yi bayan matan sun ƙarfafa musu gwiwa ko sun kwaɗaitar da su abin da Allah ya tanadar musu, me zai faru? Ta yiwu su ƙi kamar yadda suka yi yanzu bayan matan sun ƙarfafa musu gwiwa. Wannan kin ga ɗaya daga cikin za mu ce ƙarfafa gwiwa kenan da mata suka yi da kwaɗaitar da su.
To sannun ku malama, kafin ku ida mana insha Allah za mu je zuwa wajen Malama Asiya, ita ma ta ɗan ci gaba da inda muka katse ta. Malama, sannun ku.
To sannun mu da dawowa. Abin da nake so ya zamanto na janyo hankalinmu gaba ɗaya da masu kallon mu shine shi al'amari na tarihi ko na kamar shi na Ashura yanzu da muke magana. To kai ya zamanto kawai tarihi ne a mu karanta mu wuce, a ai matan Ashura sun yi sadaukarwa, sun jajirce, sun yi waye da sauransu. To su samfur ne. Samfur ne gare mu. Sai mu dawo rayuwar mu ga to mu mai muka yi, kawai karantawa muke, mu ɗauko tarihinsu mu karanta su, mu jinjina musu, shikenan kawai ya wuce.
Shikenan kawai a wuce gurin,
A'a, ba haka ya kamata ba. Dawowa za mu yi ga rayuwar mu ga mu me muka taɓuka. Imam Hussaini a zamanin shi ya kasance shine imamin wayannan al'umma ɗin. Kuma ya jagorance su, Ya aikata wazifarsa da isar da saƙon shi da duk abin da Allah Ta'ala ya ce. Bayan shi sauran imamai sun biyo baya. To babu zamanin da zai zamanto babu ma'asumi. Kamar yadda Allah Ta'ala ya mana bayani cewar ita wannan duniyar ya halicce ta ne da wani hadafi. To wannan hadafin shine bayi su zama kalifansa a doron ƙasa. Idan ya zamanto babu wani bawa ƙwaya ɗaya wanda ya cika wannan kamalar da wannan sharaɗoɗin, babu amfanin halittar duniya. Kamar ka gina gida ne ba mai zama a ciki. In ya shekaru me zai yi? Shi da kansa zai fara lalacewa. To mu ma a zamaninmu muna da wa? Muna da Husainin zamaninmu. Akwai Husainin zamanin, Husaini na zamanin shekara ta 61 bayan hijira. To a wannan zamanin ma shekara ta 1192 ko fiye da haka, shekara ta 1400, afwan, da 446 bayan hijira, mu ma muna da Husainin zamaninmu. To mu kuma me muka taɓuka wa namu Husainin? Idan ya zamanto su matan Ashura sun san suna da ilimi da basira, sun yi biyayya ga imaminsu, sun yi duk abin da ya dace, sun sallama, sun aikata wazifarsu, sun wuce, sun cika wa Allah alkawarinsa, sun koma ga rahamar Ubangiji. To mu kuma me muka taɓuka? Shin sun zama mana samfur ne ko kawai karantawa muke mu wuce? Alhali Allah Ta'ala cikin Alkur'ani ya sha faɗa, idan kun karanta tarihi ko kun yi ko ma menene, ko kissosin Alkur'ani da Allah yake ba, ai ba ya ba mu ne kawai mu ji mu wuce ba, a'a. Kenan idan Allah Ta'ala ya ba mu kissar wani annabi, to mu ɗauke sunan shi, mu sa kanmu. Kamar misali kissar Annabi Yunus da Allah ya ba mu, ya cika shi zulumat guda uku. To mu ɗauke Annabi Yunus mu sa kanmu. Kamar ni in ɗauke shi in sa Asiya. Asiya za ta iya shiga zulumat guda uku. Idan na shiga me zan yi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In gyara tauhidi na, in karɓi laifi na, in yi kuka, in yi tadarru'i, in ce Allah ya yafe mu. Sai Allah, fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Ba kawai ya ce iya Annabi Yunus ya ceta ba, mu'minin ma haka zai cece su. To kar ya zamanto kawai mun karanta tarihi mun yi shiru, ko mun karanta kissosin Alkur'ani mun wuce wajen. A'a, kowane annabi samfur ne, kowane imami samfur ne, kowane bayin Allah samfur gare mu, ba kawai mu wuce. To yanzu mu ma imamin mu yana nan yana hal min nasirin yansuruni, kamar yadda Imam Hussein ya yi. Me muka yi wa imamin zaman? Me muka yi? Me muka taɓuka? Ba ko. Ɗaya daga cikin abin da za mu ta wasifar mu ta farko shine mu gyara kanmu. Akwai wazifofi da yawa fa. Mu gyara kanmu. In baka gina kanka ba, ba za ka iya gina 'ya'yanka ba, musamman uwa. Idan ta gina kanta ne za ta gina iyalinta. Idan ta gina shi ne wancan gida ya gina, wancan gida ya, sai ki ga unguwa, sai ki ga gari, sai ki ga al'umma. Su ma sun ginu. Sai mu nemi ilimi da ma'arifa da basira, wato mu yi aiki da shi. Sannan mu ga me za mu tashi, waɗanda ba su san Imam ba, mu sanar da su Imam. Mu yi kuka, mu yi addu'a, mu yi addu'ar Allah ya bashi kariya, mu yi addu'a Allah ya gaggauta zuwan shi. Da dukiyarmu, da 'ya'yayenmu, da rayukanmu, da iliminmu, da duk abin da za mu iya, da harshenmu, da alƙalaminmu, mu taimaka wa imaminmu da yi Allah Ta'ala ya gaggauta bayyana shi. Amma idan ya zamanto ba za mu yi ba, duk ranar Allah misali a ce mu yi ƙarya, mu yi giba, to muna ƙara cewa Imam yi zamanka, ba mu buƙatar ka zo. Duk lokacin da za mu tashi mu tarbiyyar yaro, ba mu san yadda za mu yi tarbiyyar shi ba tun kafin a samu cikin shi. Ya ya kamata mu gina ƙwayayenmu, ko maza ko mata, da lokacin ciki mace me za ta gani, me za ta ji, a wane yanayi za a samu ɗan, wane abinci kika ci, me hasken ɗakin, ya halinki yake, cikinki a cike yake ba a cike, duk ba mu lura da wannan ba. To kenan ba za mu haifi yaron da zai zama mahadawi ba. Sai mu ce Imam yi zamanka. To dan Allah kar ya zamanto kawai muna karanta tarihin Imam Hussein mu wuce. Imam Hussein na zamanin can shekara ta 61 bayan hijira ya aikata wazifarsa, sahabbansa sun masa biyayya, sun sadaukar, kamar yadda yake cewa babu sahabban da suka kai sahabbaina. To mu kuma a namu zamanin mu ma muna da namu Husainin. Me muka tanada, me muka taɓuka? Ko kullum da zunubanmu muna cewa yi zamanka Imam Mahdi, kar ka zo.
Lallai kam. To malama, za mu ɗan dakatar da
ku. To yana da kyau mu sa hankali da lura a nan yawa. Kawai kan mu karanta mu, kowanne ya tambayi kansa, kowanne ya kansa hisabi. Ya isa.
To insha Allah, sannan kuma malama za mu koma zuwa ga Malama Khadija. To malama, har yanzu dai kuna nan a cikin tambayar da muka yi muku kan cewa wace gudunmawa mata suka bayar a waƙiyar Ashura. To kuna mana misalai kuma sai muka koma gurin malama, to za mu so ku ida mana daga inda kuka tsaya.
To, bayanin da muka fara, mun fara kan cewa mata sun ƙarfafa wa mazajensu gwiwa.
Na'am.
Misali wajen su je su yi wannan yaƙi, wanda kowa ya sani cewa ranka za ka sadaukar. Banda shi mun ce kwaɗaitar da su da suka yi, wannan ba kawai ƙarfafa muku su gwiwa suke ba, sun ƙarfafa su ce ga abin da Allah ya tanada muku, ga kaza ga kaza.
Na'am.
Wannan kenan. To banda shi mun ga wannan sadaukarwa kenan. Ƙarfafa gwiwa kenan kai. Banda shi akwai sadaukarwa da mata suka yi, wata ita ma wata gudunmawa ce.
Lallai.
Sadaukarwa kamar ya? Misali mace da kanta, kamar yadda muka sani dai daga cikin abubuwa da mata za a ce suke so ko suke da muhimmanci a gurinsu, in aka wuce annabawa, a'imma ne, iyaye, miji da 'ya'ya.
Lallai.
To idan muka duba a waƙi'ar Karbala za mu ga mata da yawa me suka yi? Wannan mazajen nasu, yani abin da suka fi so a wannan lokacin suka tafi da su, shine sun ba da su don su kare imaminsu.
Na'am.
Wannan sadaukarwa kenan suka yi, sun sadaukar da mazajensu saboda imaminsu ya tsira. Banda shi za mu ga akwai matan da suke banda mazaje kaɗai har 'ya'yaye.
Lallai kam.
Kin ga sun sadaukar da mazajensu, 'ya'yayensu, komai nasu da suka mallaka menene, sun sadaukar da shi kawai don imaminsu. To kin ga wannan me zai zama? Kamar dai za mu ƙara koma maganar Malama Asiya da ta ce basira. Kin ga nan ma sun yi aiki da menene? Wannan ilimin nasu da suke da shi. Suka sa basira ciki wanda shine suka yi aiki da shi. Ilimin da suke da shi ba kawai sun ji sun sani ba shi kenan. Mun san wannan imami ne, imamin zamaninmu ne, in ya kira mu mu je, duk abin da ya ce mana mu yi, saboda ya cancanta ko kaza da kaza, Allah ne ya nasabta shi, misali mu ce Allah ne ya wakilta shi. Ba kawai wannan suka faɗa mu, sun aikata shi a zahiri. Wannan kenan. Banda shi sadaukarwa kamar yadda muka ɗan faɗa a baya shine sun kare imaminsu. Wannan kariyar imamin nasu ba bambanci ta ina suka yi shi, ta ba da 'ya'yansu ne don shi ya tsira sanda yake neman mai taimako, ko kuwa a mazajensu suka bayar, wanda a ciki za mu ga ba mazajen su kaɗai ba, wasu ma har kansu suka bayar. Kasancewar su mata, duba da yaƙi ne, maza ne, amma za ki ga duk da wannan akwai matayen da suke sun ma kashe wasu rundunar maƙiya, wasu daga cikin mutanensu. Da kin ga wannan kenan mun faɗi kaɗan daga cikin gudunmawa, akwai shi wannan ƙarfafawa da suka yi da kwaɗaitar da maza abin da Allah ya tanadar musu ranar lahira. Sadaukarwa da suka yi, sun sadaukar da mazajensu, sun sadaukar da 'ya'yansu. Don menene? Don shi imamin su ya tsira. Don imamin wannan zamanin nasu ya tsira. Kun ga sun yi amfani da ilimin nasu kenan. Wannan kenan. Banda shi mun ce kariya ga shi imamin nasu. Ta yaya? Gurin su hana a kashe shi. Ta ya? Wani kuɗa baya su 'ya'yan da suka bayar ko mazajen ko su kansu. Wanda in muka duba za mu ga kamar Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Na'am.
Lokacin da su maƙiyan, za mu ce sanda imam yake kan doki, ta ga saura shi kaɗai, misali babu wani, yana ta kiran waye, ina akwai mataimaki ya taimaka mun. Menene za mu ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi ƙoƙarin ta yi su magana da maƙiya ɗin. To wajen magana da ta yi da su shine, shin za a gaban ku za a kashe, ko shi Umar bin Sa'ad za mu ce ta yi magana da shi. Kana kallo za a kashe ɗan uwana amma ba za, misali kana kallo ba tare da ka hana ba ko ka yi abin nan. Menene? Saboda duba da cewa su ɗin musulmai ne su ma, ko ba haka ba? To kin ga wannan yana nuna cewa idan muka cire kasancewar Sayyida Zainab salamullahi alaiha 'yar uwarsa ta jini kenan, misali akwai haƙƙin 'yan uwantaka, kin ga ita ma zai zama tana daga cikin mutane wanda yake wannan imamin zamanin ta.
Lallai kam.
To kin ga wannan gudunmawa ce da mata suka yi ƙunƙurin kada a kashe shi. Banda wannan za mu ga cewa Sayyida Zainab salamullahi alaiha bayan ta ga Imam Hussein salamullahi alaiha, a'zamallahu lakum al-ajr, sun faɗar da shi a ƙasa, za mu ce runduna ta maƙiya sun zagaye shi. Ba haka ba? Za mu ga nan ma ta je ta ƙara magana aka tana ta kira gare su ko da ya ne kada ta bari a kashe wannan imamin zamanin ta a wannan lokacin tana kallo. To kin ga shi ma za mu iya cewa wata sadaukarwa za mu ce ko kuma ba sadaukarwa ba, kariya ce da kada a kashe imamin ta.
Lallai kam. To malama, sannunku, muna godiya. Ana mana ishara cewa lokaci yayi, insha Allah muna muku ban kwana, sai kuma zama na gaba tare da malama kuma muna muku ban kwana.
Sai zama na gaba. To masu kallon mu, a nan ne shirin ya zo mana ƙarshe. Ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da ke gabatar da shirin, Narjis Kabir.